Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 25. "Kin tashi lafiya?" Ya faɗi a taƙaice don karatu yake yi ta katse shi. Miƙewa ta yi tana takawa a hankali ta haye gado ta yi kwanciyarta don bacci take ji sosai. Sai da rana ta fito yana zaune sannan ya hau gefenta shi ma ya kwanta. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 12 a yanda Safiyan ya ƙiyasta kenan. Papa ne kawai a gida, shi Jas ya tafi makaranta, ita kuma Cemila ta je kasuwa. Safiyan ya zo ya zauna kusa da shi suka gaisa. Papa ya ce, "Bari na kawo muku breakfast." Safiyan ya dakatar da shi, "Bari na ɗauka Papa, ba sai ka tashi ba." Fanke ne mai zafi sai kuma madarar shanu akushi mai kyau. Ɗaki ya kai mata suka sha madarar tare don ita ta ce ba za ta iya cin fanken ba sai anjima. Sai da ya tabbatar ta ci sannan ya ce, "Ina ganin zan ɗan fita, ki zauna a nan, kar ki fita, kin ga ba hijabi a nan, sai ko idan za ki je toilet za ki je." Raurau ta yi da ido, "Amma ba za ka daɗe ba ko?" Gyaɗa mata kai ya yi sannan ya fita ya rufo mata ƙofa. "Papa, na ce ko akwai wani abun da zan taimaka maka da shi?" Papa ya yi murmushi jin daɗi don kuwa halayen Safiyan suna burge shi. 'Yan kwanakin nan kawai da suka yi tare ya fahimci yaro ne mai hankali da nutsuwa. "Ba sai kai min komai ba yarona, domin jiya na fitar da wasu kaya gona na sayar kuma ba ƙaramin riba na samu ba. Yanzu ka bari Jas ya dawo sai ya raka ka cikin birni ku siyo abin da za ku buƙata. Jos ya dawo sai ka raka shi cikin birni ku siyo abin da za ku buƙata kai da ƙanwarka na kayan amfani. Halayensu masu kyau kamar musulmai, insha Allahu sai ya janyo su daga bautar zuwa shirka." "To Papa, muna godiya sosai da sosai." "Ba komai, ai kun zama yarana." Suna cikin magana Jos ya dawo, don haka suka rugunzuma zuwa birni inda suka dinga keta daji. Nan da dai Allah ya sa suka samu mota da yake Papa ya ba su kuɗi mai yawa, don haka duk siyayya mafi akasari nata ne. Kaya ne dama riguna ƙanana da dogaye, wanduna sabida su ne kayansu a can, sai turarurruka da takalma da auduga underwear, sai kayan kwalliya wanda ya san za ta buƙata. Har pant sai da ya siya mata. Shi kawai riguna ya siya da wando, sai turare da soson wanka da takalmi. Nan ya ga wasu cakuleti da biskit ya siya mata ita da Cemila. Sai yamma liƙis suka baro, don haka ba su suka isa gida ba sai dare. Ita ɗaya a ɗaki duk tsoro ya kama ta. Daman Cemila ta shigo kawo mata abinci ɗazu sun yi hira, nan ta ɗan saki jikinta da ita ganin yarinyar na da mutunci har tana ce mata tana so su zama ƙawaye. Murmushi Safiya ta yi sannan ta miƙa mata hannu suka gaisa alamun she is welcome. To gashi kuma yanzu sun tafi wurin bauta ita da Papa. Ba tunanin da bai zo mata ba, shi ɗin ma ita ya dinga tunani. Ya san yanzu su Papa sun tafi wurin bauta. Suna isa Jos ya wuce wurin bauta da sauri, shi kuma ya isa ɗakinsu. Ta haɗa kanta da gwiwa sai share ƙwalla take. Jin an turo ƙofa ya sa ta firgicewa za ta miƙe. Ajiyar zuciya ta yi ganin ashe ya Safiyan ne. Ƙarasowa ya yi yana girgiza mata kai. Zama ya yi gefenta ya zuba mata idanunsa masu firgita shi. Sai da ya gama yangan shi sannan ya ce cikin damuwa, "Ba na ce ba na son in ƙara ganin hawayen nan naki ba Safiya?" Yanda ya kira ta da Safiya ya mata daɗi har tana ɗan murmushi. A hankali ta ɗan sadda kai ƙasa ta buɗe ɗan mitsitsin bakinta cikin shagwaɓa, "To ba sun tafi sun bar ni ni kaɗai ba?" Miƙewa ya yi sannan ya kwaso kayayyakin da ya siyo mata ya ajiye a gefenta. "Bari na yi alwala na yi sallah." Buɗe ledojin ta yi ta dinga ciro kayayyaki cikin farin ciki, ita ta ma fi jin daɗin ganin undies, dama ba ta da ko ɗaya. Faɗi ta yi cikin ranta.
Ko ya aka yi ya san size daidai ni? Oho, Allah sarki bawan Allah, sai hidima yake da ni. Ni ce dama ban fahimce sa ba. Dama Sweet Safina ta ce sai na zauna da shi zan san ko shi wane ne. Ji ta yi ya ƙara samun wani matsayi a zuciyarta wanda ba za ta ce ga shi ba. Madara ta zuba masa a cup, sannan ta yayyanka masa apple da inibi a plate ta ajiye. Yana shigowa ya zauna gefenta. Tura masa plate ɗin ta yi da madarar gabansa. Ya bi su da ido, ashe ta damu da yunwar cikinsa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Murmushi ya yi mata sannan ya ɗauki madarar yana sha a hankali. Sai da ya shanye sannan ya ci kayan marmarin. Ke kin ci abinci kuwa, Safiya? Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh, sannan ta ɗan sauko daga kan gadon da take ta ce, "Na gode ya Safiyan da kaya." Har ga Allah ya ji daɗin abin da ta yi. Murmushinsa ya yi mai ban sha'awa. "Sai ki yi manage Safiya, kin ga nan ba gidanmu ba ne, ki yi haƙuri da su kin ji?" Gyaɗa kai ta yi. "Ai hakan ma sun yi, Allah ya saka da alheri. Kin yi wanka ne?" "A'a, jira nake yi ka dawo." Ruwan zafi ya juya mata sannan ya raka ta har bayi, ya jira ta gama ta fito sannan shi ma ya shiga ya yi. Ko kafin ya dawo ta shirya cikin wata 'yar ƙararramar riga fara sol, jikin rigar net ne, sai ɗan ƙararramin wando shi ma fari iya gwiwa, sai ƙamshi take zubawa tana taje kanta. Ƙura mata ido ya yi don ba ƙaramin tafiya da imaninsa ta yi ba. Ko ina na jikinta ka kalla ka san ta amsa sunanta na cikakkiyar mace. Cikin kasalar jiki da ta saukar mai ya ƙarasa ya zauna gefen gado. Kayan da ya siyo musu ta jera a cikin wani akwatin ƙarfe. "Akwai biskit da chocolate, ki ɗauka ki ajiye wa Cemila nata." Da sauri ta buɗe da jin an ambaci abokinta, wato chocolate. Dawowa gado ta yi tana tsotsa tsotsa, sai kallon ɗan mitsitsin bakinta yake. Kallonta kaɗai tayar masa da hankali yake yi, kuma shi baya son wani lamari ya shiga tsakaninsa da ita a garin da ba nasu ba, amma anya zai iya daurewa kuwa? Miƙewa ta yi bayan ta gama shan chocolate ɗin, ta je ta wanke bakinta. Motsi ta ji a ɗakin kamar na ɓera, da gudu ta yi wani tsalle ta faɗa kan shi a kan gado. Tambayar ta yi murya can ƙasa, "Safiya, lafiya, menene kuma?" "Wallahi ɓera ne a ɗakin nan ko ƙadangare ne, sai kuma suka zama abin tsoro, tunda ke komai tsoro yake baki ko?" Duk ta bi ta wani ƙanƙame shi kamar za ta shige jikinsa. Ƙamshin jikinta ya saukar mai da kasala, duk ta birkita shi, ta birkita masa lissafi. Murgino ta yayi suna fuskantar juna, yana mata wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Duk da ba wani haske ba ne a ɗakin, don kuwa torchlight ne 'yar madaidaiciya, amma ta gane kallonta yake yana fitar da numfashi da sauri da sauri. Tunaninta ne ya katse jin bakinsa cikin nata. Wani salo ya fara mata mai wuyar fassara da kuma mance damuwa. Sarrafa ta yake cikin dabara har ya raba ta da 'yar rigar jikinta. Ta kasa taɓuka komai, sai kawai bugun ƙirjinta kake ji. Sun ɗan daɗe a cikin wannan yanayin yana jagwalgwala ta son ranshi har sai da ya samu nutsuwa sannan babu wani abun da ya shiga tsakaninsu in ban da haka. Rungume ta yi sosai ya zagaye hannunsa a ƙirjinta. Gashi ba riga a jikinta, hakan bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Lamo ta yi tana sauke ajiyar zuciya lokaci-lokaci. Murmushi ta tsinci kanta da yi wanda bata san dalili ba, kuma ta tsinci kanta da jin kunyarsa. Dama akwai ranar da za ta zo da za ta kwanta a faffaɗan ƙirjin Ya Safiyan. Ɗaga idanunta ta yi tana kallonsa, jin wani abu take yana zirga mata. A gaskiya Ya Safiyan namiji ne, kalla hannunsa murtuka-murtuka, gashi kanshi sai ƙamshi yake yi. Kai, duk macen da ta samu miji irinsa to ta more, ga kyawun jiki ga na hali. Haka ta ƙara Cusa kanta cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa mai sanyi tare da tuno abin da ya faru tsakaninsu. Har bacci mai daɗi ya ɗauke ta, motsi kaɗan ta yi can ya ƙara ƙanƙame ta. Washegari da safe da ƙyar take iya ɗaga ido ta kalle sa don duk nauyinsa take ji. Ya kula da hakan amma sai ya yi fuska. Ko lokacin da ta gaishe shi idonta a ƙasa, amsawa ya yi cikin murmushi a zuciyarsa yana faɗin shi fa mutum ne ba dutse ba, kuma balle yanzu da yake wuni da ita yake kwana, ai ko ba matarsa ba face ba zai iya yiwuwa ya iya daurewa ba, balle kuma matarsa ce. Mace kamar Safiya. Sajensa ya shafa yana murmushi da shi kaɗai ya san nufinsa, don kuwa yana jin yarinyar har cikin ransa. Yau ma haka ya yi kamar yadda ya saba. Bayan barin inda ya yi sallah sai rana ta fito, ko da ya koma kan gado rungumo ta yi suka yi baccinsu. Da rana bayan sun gama cin abinci, Safiya ta bawa Jamila chocolate ɗin da ya Safiyan ya siyo musu, sai murna take. Lokacin suna zaune gefen bishiya suna hira, shi kuma Safiyan yana wurin Papa da Jas yana ta musu wa'azi akan menene Musulunci da fa'idojinsa. Sai an yi la'asar yake barin wurin, sai ya bi Papa gona, daga nan yake taho mata da fruit da kuma madarar shanu da ya zama abincinta na ko da yaushe. Yanzu kimanin satinsu 4 kenan, wato wata ɗaya su Safiyan suna ƙauyen su Papa, yayin da Safiya ta saki jikinta da su. Tsakaninta da Safiyan kuwa wata shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu wanda baya iya zama bai ganta ba. Ita ma idan ya bi Papa gona to ta dinga damuwa kenan, duk da Jamila na ɗebe mata kewa. In ko yana gida to tana kusa da shi, ko da ba hira suke ba. Abin da ke damunta ɗaya ne game da shi, shine kullum kafin su kwanta sai ya gama jagwalgwala ta har ya samu nutsuwa.